الحمد لله وحده، الحمد لله وكفى، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأحبابه وأتباعه وعلى كل من سار على دربه واستن بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. ثم أما بعد، ya ‘yan uwa wanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahlul Riyadus Salihin, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kowa tashi lahiya. Malam Kebi, barka da gabatarwa, sannunka da ƙoƙari. Allah saka ma da alkhairi a game da wannan jan ƙoƙari da kake na isar da wannan manufa tamu ta waye ma 'yan Afirka kai, da kai da manaja na Al'umma TV Niger, wanda sosai iya ƙoƙari shi ma a bisa kan TikTok, a bisa kan YouTube. Kenan 'yan uwa, kama abin da nake cewa, hanyar da za ku taimaka ma ita wannan manufa da muke na waye ma 'yan Afirka kai, ku riƙa sharing, ku riƙa sharing, ku riƙa sharing. Daga kun ji wannan shiri kowane Lahadi aka wallafa shi, to ku watsa shi cikin kafafe da dama, mutane su san waɗannan kafafe, saboda a lokacin nan ne su ma za wannan kin nasu zai ci gaba da tahiya, su ma su samu ƙwarin gwiwa a game da abin da suke, kuma hallo wannan kin zai taimaka su riƙa samun kamar ɗan credit a game da abin da ake yin wannan. Saboda su ma na jihadi ne, ƙoƙari ne suke, suna sacrificing kin time kinsu ne su zo su riƙa yin waɗannan ababe da suke yi. Kenan ya kamata ku riƙa sharing, ku riƙa sharing, ku riƙa sharing, in ji 'yan Najeriya suka ce. Donc pour les Nigériens wanda suke Al'umma TV Niger, partagez au maximum, partagez au maximum saman TikTok, saman YouTube. To haka zai ba su su ma viewers, kuma za su riƙa samun mutane su riƙa subscribing da sauransu, mutane suna abonné. Kenan kun gani kuma kun taimaka cikin wannan gwagwarmaya da ake yi. To Allah sa mu dace. To insha Allahu a wannan rana ta Lahadi, a bisa kan wannan hili namu na Afirka Mu Farka, za mu taɓo magana a game da siyasar duniya, abin da yake faruwa a duniya, kuma da siyasa ta AES, abin da yake faruwa a cikin wannan haɗaka ta AES, kuma da abin da yake faruwa a Najeriya. Don haka kenan zan taɓa wajen ɓangarori guda uku ko zuwa huɗu. To bari yanzu dai mu tsindumi Najeriya kafin mu huta mu shiga Niger, mu shiga AES kin dukanta, in ya so kuma sai mu shigo duniya. To a game da abin da ya shahi Najeriya, lalle a jiya na ga wani al'amari wanda ya tada mana hankali, yanda na ga wa'yansu yara, ƙanƙanan yara, 'yan shekara 10, shekara 11, shekara 13, wanda aka kawo su a koti, yara suna farfaɗiya, suna faɗuwa saboda galafaita da suka yi sakamakon duka da suka sha a hannun 'yan sanda. Wa'yansu an bar su da yunwa, ƙashin jikinsu gashi nan kana ƙilga su. An kamo su, an kawo su kotu, ƙanƙanan yara, minor, ha? Yara ƙanƙana des mineurs, aka yi ta azabtar da su wai saboda mi? Wai sun ɗaga tuta ta Rasha. Sun ɗaga tutar Rasha. Saboda sun huto sun yi zanga-zanga, ana zaluntar su, babu abinci, ga kisa na 'yan ta'adda suna kashe su, suna zinace-zinace da matansu da iyayen wa'yansu a cikin ƙasa ta musulmi arewa. Kai, kai, al'amarin Najeriya, Allah koro mana sauƙi. Allah, Allah, ka dibe mu da rahamarka. Ya Allah, ka balalo rahamarka a cikin wannan al'umma tamu ta Najeriya. Al'ummar nan tamu ta Najeriya tana bani tausayi. Ina jin tausayi, ina ƙwalla, abin iya bani tausayi. Yanzu yaran nan da aka kasu wai kotu, Wai belin su wai shine miliyan 10 10. Da Allah ka diba ka ga wani irin rashin tausayi. Wani fir'aunanci ne fa ake fa a Najeriya ko yanzu. Kawai waɗannan 'yan siyasar 'yan demokuraɗiyyar da aka ɗarme ma gindi suna cin birinsu ba babbaka. A can dai kai kwanan nan har wani bidiyo na gani na Ɗan Bilki Kumanda, shi wanda yake mai kare demokuraɗiyya, ɗan tutiyar demokuraɗiyya, da kan shi ya tsine ma demokuraɗiyya albarka. Ɗan Bilki da kan shi ya ce Allah tsine ma demokuraɗiyya, wanda shekaran jiya ya ce dole sai an kai demokuraɗiyya a Nijar. Ya ce Tinubu kalka bari ka kai musu hari, ECOWAS wallahi ta kai ma Nijar hari. To sai ta gamuwa da iftila'i da jarabawa. Wallahi kuma ban ji daɗi ba abin da 'yan sanda suka ma shi Ɗan Bilki Kumanda. Duk da ya faɗi ababe da dama waɗanda sun ƙuna namun rai, amma shi ɗan uwanka in ka gani ko da ɓata ne yake, ka roƙa mishi Allah, Allah maido shi ga hanya. In kuma hallo mai shiryuwa ne, Allah shiryar da shi, in ba mai shiryuwa ba ne, Allah shi ya san yadda zai da shi. To addu'ar wannan kuma da 'yan Nijar suka yi ta mishi sai ta hau kan shi. 'Yan sanda suka same shi, lattijo ne, ina jin tausayin wannan. Suka zane shi sosai abin tausayi. Aka faffasa mishi baya, aka kai shi likita ya jiya. To Ɗan Bilki da kanshi ya ce ina amfanin demokuraɗiyya, ya ce kuma ina amfanin jagorori da gare su na arewa, ya ce kuma wannan 'yan musulun musulun kin ya ce sun cuce su. Ya ce musulun musulun sun cuce su. Aka je shi da kanshi Ɗan Balkin ya faɗa kama abin da jiya shekaran jiya ne na yi magana a game da shi, sai waɗansu wurin sai ɓaci, a na ce masu gemu, na ce kaza kaza, na ce a'a, shi addinin musulunci ba wai shigarka ba ake diba, Allah iya amfani da abin da yake cikin zuciyarka ne. Allah iya amfani da abin da yake cikin zuciyarka ne. Na ce a yanda za a yi a zo ga matsalar da ta shahe mu arewa, mu zo malamai a tare gaba ɗaya, babu ahalar sunna, babu ɗariƙa, babu shi'a, babu waye, a gamu gaba ɗaya a tunkari waɗannan azzalumai da suke nan suke azabtar da al'ummar mu. To sai muka yi rauni, kuma yin raunin namu na musulmi shi yasa ake walakanta mu. Shi yasa ake walakanta mu. To shi yasa a cikin nasiha ne ni nake yin shi, kuma saboda abin ya kuntata mini rai, kuma in dai gemu ni da kaina gemu gare ni. Kuma izalar nan tun tana cikin farko farkonta da ta shigo muka shige ta. To amma a yau menene ni adalci na, kowane ɓangare yayi daidai zan ce yayi daidai. In ɗan izala yayi daidai zan ce yayi daidai. In ɗan ɗariƙa yayi daidai zan ce yayi daidai. In ɗan shi'a yayi daidai zan ce yayi daidai. Shine Allah yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan ina da gemu, wannan gemun na ba shi ba zai kai ni aljanna in ban yi ba aikin da Allah ya ce in yi, ko sunna sarihiya wadda manzan Allah ya ce in bi. Barin gemu ko nannaɗe wando ko sauransu ba su ba ne sunnar manzan Allah wadda take da muhimmanci wadda za ta kai ka aljanna. Aiki shi yake kai mutum aljanna. To shi yasa nake so ƴan uwa su fahimta, waɗanda ko sun samu kansu cikin wata shubaha da gani ko a'a kana jihon ƴan ahalar sunna, to ni ahalar sunna ne cikakke tangarere shi ma. Amma wannan ba zai sa ba in kima ɗan ɗariƙa adalci ko ɗan shi'a adalci ko kirista kai ko wanda ba musulmi ba ya faɗi gaskiya ko daidai ne, zan ce eh, ko da ko ina gaba da shi. Ga hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Abu Huraira da suka yi da shi da Iblis, iya zawa iya satar abubuwa na abinci na ganima da wannan na bitalmali da aka ba Abu Huraira wannan tsaro. Ya kama shi sai ya ce a ka sake ni, amma zan baka wata abin ne, zan baka wani taimako. Ya ba shi ayatul kursihu da wannan ya zo. To da ya zo washe gari, daman da farko da ya tahi ya gaya ma manzan Allah sai ya ce shedan ne, ya ce ya dawo kuma ka bibiye shi ya dawo, ya sake dawowa. To da ya dawo da ya kama shi sai suka yi haka, ya koma sai ya gaya ma manzan Allah, sai manzan Allah ya ce abin da ya hudi maka gaskiya ne, amma shi makarici ne. Sadaqaka wa huwa kazub, abin da ya hudi ma gaske ne amma makarici ne. To dan haka mu riƙa ma juna adalci. Addinin wannan shi yasa nace dole ne sai mun dole mun faɗakar mun ma kanmu nasiha dukan mu musulmi in muna so mu ci gaba. Yanzu ku diba al'umma ta arewacin Najeriya yanda ta koma. Allah bai ya san mu ne ya maida mu haka nan ake walakanta mu. Tinubun wannan 'yan arewa suka zaɓe shi, amma yanzu me yake ma 'yan arewa? Kuma da gudunmuwar malaman aka zaɓi Tinubun. Ai shine abin da ya kuntata mini rai. Da gudunmuwarsu kowace firka ta ba da gudunmuwa aka zaɓi Tinubu. Wani malamin ma babba sai da ya kafarta ɗan uwan shi malami saboda Yaƙin musulun musulun ya ce zo a bashi shahada. To da Allah ina za a kai al'umma? Kuma duk waɗannan malamai suna da mabiya, kuma mabiyansu da gaske suke, abinda malamin ne hudi ganin suke kamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ne yayi wannan magana. Shi yasa nace dole ne ko ɗalibai ko kuma mu ku je ku riƙa karatu, kan mutane ya waye. Makauniyar biya ba ta yi. Malamin kai kuskure, faɗakar da shi, malam abin da aka yi a'a ba wanda zai a can ta ake yan ɗariƙa ne suna cewa kawai duk fatawar da malamin ka ya ba da ka bi, kamar dai gawa a hannun mai wanke ta. Ba haka ba yan mu muke tuguma su yan ɗariƙa a lokacin nan, ko ba haka ba aka yi? Wai adalci ne hudi nake yi wa wannan. Allah ne ce mai adalci. Ha, Allah ya umarce mu mu yi adalci. Inna Allah ya amurkum an tu'addil amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl inna Allah ni'ma ya'izukum bihi inna Allah kana sami'an basira. Inna daidai. To Allah sa mu dace, kuma ina fatan ƴan uwa sun fahimce ni. Ba zan taɓa ba tozarta sunna ko duk wani abin da aka ce sunna ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To amma ba wai shi vestimentar ba ne ko comportement ne wanda kai za ka yi na gemu ko na kaya ko na wani zai kai ka aljanna. Allah babu ruwan shi da wannan. Inna Allah la yanzuru ila ajsamikum ha wala ila aswarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah iya dibi ne zuwa ga zukatanku. Wani bai da gemu, bai daddage wando, zai iya shiga aljanna sahun farko. Kai da ka bar gemu, ka dan tsallake wando, amma zuciyarka ba ta da kyau, halin ka bai da kyau, ba ka da kyakkyawan ɗabi'a tare da mutane. Da yawa wanda suke tsammani su sun riƙe sunna, sai ka gani wanda suke gani bai da wannan gani suke kafiri ne, batacce ne, dan bid'a ne, wuta zai shi. In baka yi ba hankali, kai zaka fara shiga wuta. To Allah ya sa mu dace. Zan huce wannan fagagi kenan. Ina so ƴan uwa su gane. Kuma a shekaran jiya maganar da na yi, raina ya ɓace saboda abin da na gani Najeriya sati 2 babu NEPA, an cire musu. Kuma malamai suna can suna makabala, suna wane ne hayaniya bisa kan tabji, bisa kan hoto, wuta zaka, haramun ne, bid'a ce, cin abinci da dan bid'a haramun ne, binnewa makabarta da dan bid'a, bin dan bid'a sallah, bin kaza. Duk waɗannan fatawoyi ne ce waɗanda kowanne inda ya je karatu ana aka dora mishi waɗannan na gaba da sauransu. To sai ya kasance mu ba ma gane mu huta daga cikin wannan sarƙaƙiya. Allah ya sa mu gane. Allah kuma ya haɗa kan musulmin waɗanda suke arewacin Najeriya da duka musulmi ma kai na duniya baki gaba ɗaya, duk musulmi na duniya. Yau raunin da muka yi, rabuwar kai da muka samu, shi yasa kafirai suke ɗauki ɗaiɗaya da mu, ake azabtar da 'yan Falastina. Wani ɓangare na musulmi ya shiru, gani yake aje ma a kama musu an taimaka ma 'yan Shi'a ne, ko wanda 'yan Shi'a su ma kai batattu ne ma ba musulmi ba. Allah ka shirye mu. To don haka zan takaita daga nan saboda ina da maganganu da dama. Kenan ina jan hankalin duka 'yan uwanmu na arewacin Najeriya mu haɗa kanmu, malamai a daina wannan abu na jihon juna, na kafirta juna, na wannan. Mu riƙon tsintsiya ta Ubangiji, mu yi riƙon igiya ta Ubangiji wanda Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu riƙe.